Sakin wawa, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin zai raina masa wayo ya sa Usman ya janyo furarsa ya ce, "Sai ka bar min wannan ai." Kamal ya tura masa ragowar, yana ɗaukar sauran fenta ɗinsa ya koma kan three-seater ya miƙe ƙafa. Shi ne ka tayarwa da kaka hankali ko? Cewar Usman yana shan furarsa. Kamal ya ce, "To ƙarya na yi? A ina muke rayuwa? Ko kuma ba cikin shanun muke ba?" Usman ya ce, "Mutanen garin nan bro suna da kirki. Kawai jahilci ne yake ɗawainiya da su. Kuma da ka ƙi shan wannan furar, wallahi ta fi duk wata fura da ka taɓa sha daɗi. Ga garɗi, wannan ɗin ta fi ƙara lafiya, tunda pure milk ne." Kamal ya ce, "Ai sai kai ta sha." Sai kuma Usman ya ce, "Ka san me bro?" Nutsuwa Kamal ya yi yana kallon Usman don jin me zai faɗa masa. "Wata 'yar ƙaramar yarinya na gani. Kyakkyawa ce, daga gani tana cikin damuwa." Kamal ya ce, "So what? Ok, ko nan ma ɗin zuwa za ka yi jihadin?" Usman ya ce, "Haba bro, she is very young age. Ban jin ta haura 15 fa." Kamal ya tashi yana faɗin, "Ai sai ka yi kuma." Ya bar Usman a wajen. Rayuwa ta yi wa Kamila tsanani. Tun asuba take faman aikin gida, gari na yin haske ta nufi rafi, sai ta cika ko'ina da ruwa. Sannan ta hau tatsar nono, ta dafa ta kaɗa shi ya zama kindirmo, ta ba wa shanun abinci da ruwa. Su Azima su yi ta bacci sai rana su tashi, su karya su ɗauki nasu tallan su tafi. Yau Juma'a, duk ranar Juma'a Kamila ke tafiya kiwo. Sai sauri take ta shirya don ganin hadari ya haɗu. "Idan kika kuskura rana ta yi ko ruwan nan ya sauka ba ki tafi ba, aradu ba ki da abincin yau," cewar Baffa wanda ya leƙo daga bukkarsa. "Yanzu zan tafi Baffa." Ta fito a shirinta, ta ɗauki sandarta ta ɗora a kafaɗa. Dada ta fito, daga ita sai ɗaurin ƙirji ta ce, "Ga nonon nan na jiranki, koman dare sai kin saida shi na faɗi maki." Kamila ta ce, "To Dada." Shanun ta kaɗa suka fita, tana tafe tana kaɗa su har suka bar yankin. Ilu ta gano da wata yarinya a tsaye yana ba ta kuɗi. Gurin babu mutane sosai don safiya ce. Yarinyar da bata kai Kamila ba, ta karɓa tana soke kuɗin a cikin zaninta ta tafi. Ilu sai washe baki yake ya bi hanya. Ganin Kamila ya yi, ta yi masa kyan da yake faɗa. Tunda ya sake ta ya wulaƙanta ta. Allah ya ɗora masa jarabar son mata. Ya saba da Kamila, tun tana gudunsa har ta haƙura. "Kai Kamila, kiwo za ka je da safen nan?" Kishi ne ya sa ta kasa ba shi amsa, ta yi gaba. "Banza sakarai, ka yi ta tafiya, kar Allah ya sa ka yi magana, ƙazami shashasha." Ilu ya shiga zaginta haka kawai. Hakan ya janyo ɗaiɗaikun mutane. Ba kunya Ilu ya danƙaro mata sharrin wai nemansa ta biyo yi. Aka shiga zaginta tana kuka ta kaɗa shanunta suka shiga jeji don kiwo. Sallama aka yi da Baffa. An fara yayyafi, ruwa zai iya sauka a kowane lokaci. Babu inda za su tsaya dole suka shiga bukkarsa. Bayan sun gaisa da su Malam Aƙilu ne. Malam Rabe ya ce, "Gaskiya Baffa, ba za mu zuba ido a lalata mana yara ba. Ko ka aurar da waccan sakarar sakin wawan, ko mu kai ƙara gaba." Baffa ya ce, "Me kuma ta yi Malam Rabe?" Ba kunya ya ce, "An ganta a bayan gari ta bi tsohon mijinta, ta kai masa kanta don su yi lalata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamilan ne ya yi haka?" Malam Aƙilu ya ce, "Ko ka ɗau mataki ko mu kore sa daga rugarmu. Don aradu ba za a ajiye mana abin kunya na biyu ba." Cikin baƙin ciki Baffa ya shiga ba su haƙuri. Ji yake ina ma da hali da ya yafa Kamila cikin 'ya'yansa. Ha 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 ha, ai daman Bahaushe na cewa tsintacciyar mage ba ta mage. Wani ya ce, "Ka auri uwarta, ga shi nan ka haɗa iri da jaraba, yarinya za ta yi ajalinka." "Oh ni Lami, wai wannan abin har ya san ya bi miji?" Cewar Iya. Baffa baya baya mm. Tunda ya faɗa musu abin da ya kawo su Malam Rabe yake zaune. Ana ta tafka ruwan sama, Dada ta ce, Ina da shawara, Janwuro. Baffa ya ce, "Ina jin ki." Ta gyara zama ta ce, "Mai zai hana kawai ka ba da aurenta sadaka?" Iya ta yi sauri ta ce, "Aradu kaf rugan nan babu mai karɓar sakin wawa. Bare yanzu da ta ƙara yin abin kunya. Ba don Ilin ya ji tsoron Allah ya faɗa ba, ai da ba a san abin da zai faru ba. Wannan ba shawara ba ce, don kin san babu wanda zai karɓe ta." Baffa ya yi shiru yana tunani. Dada ta ce, "Yo, ba na ji ana kaɗa ya zo garin nan ba, suna koya wa mutane karatu ba?" Baffa ya ce, "Eh, ai ni ma su suka sanar da ni wankan da ake yi bayan an gama aure. Na zo na koya muku." Dada ta ce, "Kawai ka ba da ita sadaka ga kaɗan shi kenan an huta." Baffa ya ce, "A'a Lube, kar na je su sayar da ita. An she 'yan birni sayar da kan mutane suke yi a garinsu." Iya ta ce, "To ai shi kenan, ka zauna ta kawo maka cikin shege gida." "Don Allah ku fita na yi tunani," cewar Baffa. Iya ta ce, "Kai ka ja wa kanka, muna zaune lafiya. Daga ganin Fulanin tashi ka auro mana irin masifa. Aradu babu abin da ya dame ni. Ko ka ba da ita ga kaɗan, ko ka shirya rainon 'ya'yan shegu a gida." Ta fice abinta. Dada ta ce, "Ka dai yi tunani, Janwuro." Ita ma ta yi nata bukkan da gudu-gudu. Aka bar Baffa shi kaɗai har ruwan nan ya tsagaita lokacin sallah. Baffa bai yanke hukuncin yadda zai yi da Kamila ba. Yamma liƙis ta yi. Kamal da Usman na zagaye don ganin gari. Usman ya hango ta 'yar mitsila cikin manyan shanu tana tafiya kanta a ƙasa. Sanin sharrin Ilu ya baza gari. Babu wanda take tunani sai Baffa. Ta san halinsa, yau sai ya kusa kashe ta da duka. Kamar an ce Kamal ya kalli kudu, ya hango shanun bajimaye suna tunkaro su. Da sauri ya ja hannun Usman yana faɗin, "Baka ga abin da ke tunkaro mu ba ne ka tsaya?" Usman ya ƙwace hannunsa yana nufar inda shanun suke. Cikin fara'a ya ce, "Fulani." Jin muryar Kaɗa ya sa Kamila ɗago kanta ta ce, "Ina wuni?" Tana kaɗa kan wani bijimin sa. Usman ya amsa yana yin baya ya ce, "Yau baki je kasuwa ba? Ashe kiwo kika je?" Kamila ta ce, "Eh, amma yanzu zan fito." Usman ya duba agogon hannunsa ya ce, "Kai, anya baki yi dare ba?" Kamila ta ƙara gaba don tana tsoron kar wani ya gansu a kuma ƙara cewa ta yi wani abin asha ɗin. Kamal da ke baya yana kallon yadda Usman ya tsaya ba tsoro ko kaɗan. Yana ta magana da yarinyar tana share shi. Har Kamila ta wuce ba su daina kallon ta ba. Usman ya ce, "Ka ga yarinyar da nake faɗa maka, bro? Yarinyar nan tana cikin damuwa." Kamal ya ce, "To so what? Ka ga Usman, babu ruwana wallahi." Usman ya ce, "Daman ai ban ce wani abu ba. Kawai ina tausayin yarinyar ne. Ka ga fa, uban shanun da aka haɗa ta da su. Haba don Allah, a duba shekarunta mana. Wai dama mata suna kiwon shanu ne?" Kamal ya taɓa baki ya yi gaba, don gani yake shishshigin Usman ya yi yawa. Duk inda suka wuce sai a yi ta kallon su, wasu suna kaɗan da suke koya musu karatu ne, wasu suna kiransu da malamai, wasu su ce musu Modibbo, malami kenan. Usman yana ta jan yaran da wasa. Kamal kuwa sai wani basarwa yake yana shan ƙamshi. Shi ya sa ba wanda yake ma kula shi. Kowanne yaro ɗan makarantar boko, Usman suka fi kulawa. Waɗanda ba sa makaranta sai dai su yi ta fara'a. Idan ana faɗin Uncle Maths, Usman, ko a ce Uncle Turanci, Kamal kenan. Sai magariba suka koma gidansu. Dole Usman ya shiga kicin ya girka musu white rice. Kamal na tsaye jikin ƙofa yana kallon yadda Usman ya koma mace. Abun kwata-kwata bai wani burge shi ba. Ganin zai kashe electric ɗin ya ce, "Ka haɗa mana da macaroni mana, please, har da salad." Usman ya kashe electric ɗin yana faɗin, "Ba zan yi ba wallahi, kasuwa zan shiga." Kamal ya ce, "Don girman Allah ka yi mana."
Ta ya za mu iya cin wannan abincin haka? Kai kawai Usman ya girgiza yana ɗora ruwa. Firij ya buɗe ya ciro cabbage da lettuce ya ƙara wanke su tas ya shiga yankawa. Tukunyar ya duba ganin ya tafasa ya zuba makaronin. Ya dafa egg guda uku ya yayyanka ya dawo ya shiga haɗa salak ɗin. Sai da ya gama tas Kamal ya kwashe da dariya ya ce, "Da ma a mace ka zo." Haushi ne ya kama Usman. Kamal ya juya yana nufar ƙofar ɗakinsa. Usman ya cije yatsa yana gyaɗa kai. Ya fito yana nufar nasa ɗakin. Daga masallaci Usman ya nufi kasuwa don siyo furar Kamila. Shiru ya ji har dare. Gari suka koma don yin sallar isha a can. Cikin raɓe-raɓe Kamila ta shiga gidan bayan ta kai shanun Baffa garkensu. Iya ce ta hango ta tana raɓe-raɓe. "Za ki shigo ko kuwa komawa za ki yi wajensa ki kwana?" Kamila da idanunta suka ciko da hawaye ta shiga tana faɗin, "Sannu da gida Iya. Da Allah ji wannan abar, wai ke har bin maza kike. Allah ya sa a can ɗin ma baki bi wani ba." Dada ta fito tana faɗin, "Yauwa, ga nono can yana jiran ki. Ki maza ki kintsa don ni babu ruwana. Idan ma mazan take bi, yo jikin wa? Ina jikinta ne, babu abin da ya min ɗumi." Ta wuce don zuba ruwan sallar magariba a butar Baffa. Kayanta ta cire, ta sauya wasu. Ta shiga madafa ta ɗauko abincinta, tuwon gero ne miyar shuwaka. Ya sandare, haka ta tuttura shi. Ba batun sallah don ba wai sabawa ta yi ba. Fura da nonon ta ɗauka tana shirin fita. Baffa ya shigo. Ganinta ya tuna masa da abin da ta yi yau. Cikin hanzari ya shiga ɗakinsa, bulala ya ɗauko yana faɗin, "Kar na ga kin fita a gidan nan." Jikin Kamila ya fara rawa. Dada ta sauke ƙwaryar nononta tana faɗin, "Ke kika jiyo, a radin Allah, babu abin da zan iya yi." Saukar bulala Kamila ta ji a jikinta. Ihu ta sa tana neman gurin ɓuya, tura ta Iya ta yi. Baffa ya shiga zane ta ta ko'ina. Yana faɗin, ba za ta kashe shi da baƙin ciki ba. Su Azima suna ta leƙenta, duk sun raina ta. Babu wanda ya ɗauke ta a matsayin addansu. Sai da Baffa ya faffasa mata jiki sannan ya bar ta, yana faɗin, "Aure zan miki, ba za ki kashe ni ba." Su Bishira da Bintu suna can sun iya zaman aurensu. Babu wanda aka taɓa saka bare a kira su da sakin wawa. 'Ya'ya mata ko bala'i. To masu sauraro.